Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Hukumar Hisba ta kama wani kwamishina da mata aure a Kango. Abin da yake faruwa da Sadiya Haruna ishara take gani. A jiya jaridar Daily Nigerian ta kawo labarin da ke bayyana hukumar Hisba a Kano ta kama wani kwamishinan ayyuka na musamman a Jigawa mai suna Awala Ɗanladi Sankara da laifin lalata da mata aure a cikin wani kango mallakin kwamishina. Kamar yadda wani jami'in hukumar ya bayyana wa Daily Nigerians da ya buƙaci a saka ya sunansa, ya ce mijin matan ne ya kawo ƙorafi hukumar ta Hisba, inda ya bayyana ya daɗe yana zarginsa da matar tasa wacce yake da 'ya'ya biyu da ita. Wanda a take hukumar suka tashi jami'ansu na sirri suka fara bibiyar motsin kwamishina. Bayan wani lokaci suna fakonsa, suka yi nasarar kama shi dumu-dumu da matan mutumin a wani kango na kwamishina a jiya da misalin ƙarfe 10 na dare. Inda bayan shigar su kangon a mota suka iso suka kwankwasa, ba da jimawa mai gadi ya fito yana tambayar su ba'asi. Kafin su kai ga bashi amsa, kwamishinan ya zo da kansa ya buɗe ƙofar yana tambaya abin da yake faruwa. Wanda kwatsam ya ga mijin matar da jami'an hukumar Hisba, inda kuma matar tasa tana zaune a cikin motar kwamishina. Daga nan asirin ya tonu, kwamishinan ya ƙoƙarin tserewa inda jami'an suka cika hannu da shi. Ita kuma matar ta binciki motar ta da kike ɗin kwangon da ita a ƙoƙarinta na tserewa. Sai dai ganin 'yan Hisba sun gindaya tasu mota a ƙofar kangon ya saka ta yi saranda, aka caci masa zuwa herkwatar hukumar ta Hisba. Ko da isa su ofishin Hisban, kwamishinan jikinsa ya yi sanyi matuƙa kuma ya amsa laifinsa, inda ya ce tabbas ya taɓa lalata da matar su uku kacal. Wanda aka garkame shi a ofishin na Hisba da shirin tura su kotu don karɓar hukunci kamar yadda jaridar ta rawaito. Sai dai a yau kuma The Punch sun kawo labarin da ke nuna kwamishinan ya musanta zargin da ake masa, inda ya bayyana kirkirarren labari ne kawai da 'yan siyasa suka kaga don a bata masa suna. Amma a matsayinsa da kuma kasancewarsa mai aure kuma wanda aure ya haifa, ba zai iya keta alfarmar aure haka ba. Ya ƙara da cewa wannan lamari ne da ba zai ɗauke shi da sauƙi ba, dole zai bi matakin shari'a domin ganin an hukunta waɗanda suka ƙaga masa wannan ƙage domin su bata masa suna. Kwatsam kuma sai aka ji wani labarin daga jihar Jigawa a yammacin yau cewa gwamnan jihar na Jigawa ba da bata lokaci ba ya dakatar da kwamishinan bisa wannan zargi da ake masa. Da fatan Allah ya mana tsari da sharrin zuciya da mummunan kaddara. Amin.
Eh, damun ka ne da waya na nace ka dawo. Ka ce za ka ba shi haƙuri.
Ai ni na ce
To kuma shi haka.
Mafiya munin zinace-zinace wadda suke ɗauke da hau a cikinsu. Kaga zina da matar aure. Akwai mugun hau a cikinsa. In dai ta yi aure, ta yi harkar ta kai harkarka. Zina da matar makwabci ko 'yar makwabci, domin 'ya'yan makwabcinka suna da haƙƙi a kanka na kula da tarbiyyarsu, sai aka ce kuma kana daga cikin mai bata musu tarbiyya. Zina da 'ya ko matar wadda ya aminta da kai, wadda shi inda 'yarsan za ta samu kanta a mummunan yanayi, watakila kana daga cikin wadda zai zo yi shawara da kai, sai ka koma kuma kana bin wannan 'yar. Ko inda zai samu matsala da matarsan, watakil kana daga cikin wadda zai zo ya yi shawara da kai, sai ka raba kana bin matar. Da bin irin waɗannan ƙananan yara da suke gaban iyaye, musamman wacce ubanta ya mutu tana ƙarama. Ka je ka ɗauki yarinyar da kana da sa'at ta ‘yarka. Allah ya shirya da mu. To shi shedan, kun ga irin waɗannan ayyuka inda za
Dukkanin matar da ta yi aure ko take da aure wani ya yi zina da ita, to wannan wanda ya zina da ita mijinta yana da haƙƙi a kansa. Ma'ana Allah ba zai yafe masa ba sai ya je ya nemi yafiyar wannan miji. To da haka kaga wannan yana nuna maka cewa zinan mata aure tana da haɗari ƙwarai da gaske. So da haka ya kamata mazanmu da matanmu mu kiyaye, mu sani cewa yin zina ma haramun ne, to ballantana kuma ya zamo ka keta alfarmar wani da aurensa ko ka keta alfarmar wata mata mai aure ka yi zina da ita. Ninkin ba ninkin laifin yana ƙaruwa sama da na sauran zinan da ba haka ba. Wannan kenan. Sannan mu sani aure ba abun wasa ba ne. Aure a cikinsa akwai sirri, akwai abin da ba a so ya rinka fita tsakanin ma'aurata, ko in ce ma dukkanin aure sirri ne. To amma wani sirrin yakan fi wani ƙarfi. A rashin sirri yana jawo aure ya mutu. Kuma mace idan ba ta da sirri yana daga cikin dalilan da musulunci ya halatta a sake ta. To haka shi ma namiji idan ya zamo ba shi da sirri, manzo Allah sallallahu alaihi ya kwatanta shi da shedan. Ita ma matar da ba ta da sirri a gidan aure, annabi ya kwatanta ta da shedaniya. Da aka yi ce wanda yake yaɗa sirrin auratayya, musamman abin da ya shafi kwanciyar aure namiji da mata, to kamar shedan ne da shedaniya da suke iya kwanciya a gaban mutane ma ba su jin kunyar kowa. So da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Annabi Ibrahim cikin hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya umarci Annabi Ismail da ya saki matarsa saboda ba ta da sirri. So da haka wannan sai yake nuna cewa yin sirri game da ma'aurata abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci. Domin Annabi Ibrahim ya je ziyarar ɗansa Annabi Ismail a Makka, ya tarar baya nan, ya tadda matarsa, ya mata tambaya, ta kwashe labarin gida duk ta faɗa. Sai ya ce idan mijinki ya zo ki ce ana gaishe shi, kuma ki ce ya canja ƙyauren ƙofar gidansa. Ma'ana ita matar ba ta da sirri, tana fito da labarin cikin gida zuwa waje. So da haka sai ya ce a ce a canja ƙyauren ƙofar gida. Ƙyauren ƙofar gida shine ƙofar da ake rufe gida. So idan ƙofar gida ya buɗe, kaga duk abin da ke cikin gida za a gan shi ko zai fito waje. To haka mace idan ba ta da sirri, duk abin da ke cikin gida kamar a waje ake yi. So haka shi ma miji, da haka da ya kamata mu kiyaye waɗannan.
To sai wata mai tambaya wanda take da ba da tsoro, yake ce malam, mai hukuncin wanda ya yi zina da matar aure, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba? Saboda wai ya ji karatun da muka yi wanda muka karanta zina, mutum in ya zina da matar aure za a ɗinka rabin wannan azabar wannan al'ummar za a ɗora masa ranar tashin alkiyama. Da haka hankalinsa ya tashi, ya kuma turo amana tambaya. To gaskiya dai kam dama manzo Allah ya faɗi. Abu na ɗaya dai aka ce idan mutum ya yi zina ya fita daga imani. Kaga tukunna babbar asara ta farko kenan. Babbar asara ta biyu shine idan mutum yana zina ya mutu bai bari ba, bai tuba ba, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Wannan musifa ce. Bala'i na uku da zai same shi shine ana fisge imani daga jikinsa, wato kamar yadda ake fisge abin nan takwabi daga cikin gidansa, haka imanin sai yake fita. Sannan abu na huɗu, bala'in da zai shiga musamman mutumin da ya zina da matar aure, matar wani, wato akwai fushin Allah a kansa ranar tashin alkiyama. Sannan abu na biyar, bala'in da yake tattare da shi, mutumin da ya zina da wata matar aure zai samu mummunan hisabi a ranar tashin alkiyama, za a masa hisabi mummuna. Sannan abu na shida, wanda ya zina da matar wani za a masa azaba da wuta ranar tashin alkiyama. Sannan kuma a wannan duniya wanda yake zina da matan mutane zai samu talauci, ko a ƙarshen rayuwarsa ko a tsakiyar rayuwarsa sai ya samu talauci. Sannan abu na takwas, zai samu tafiyar hasken imani daga jikinsa ko daga fiskar shi. Sannan kuma za a rage masa tsawon rai. Akwai zai iya yiwa yana da shekara ko wasu da yawa, amma za a iya rage su saboda zinar da yake, za a kashe shi da wuri. Duk wannan aibi ne wanda ake samu a cikin zina da matar wani. Sannan a malamai sun ce wannan mutumin yana cikin sharri da bala'i, wadda dukkan mai zina yana cikin sharri da bala'i, amma mafi girman sharri da bala'i babu kamar mutumin da ya zina da matar da take da aure. Wannan ya fi kowa samun mummunan bala'i. Kuma zunubinsa Ya fi girma. Ba komai ne ya jawo masa ba, saboda ya yi shishigi akan haƙƙin mijin wannan matar, ya yi shishigi akan haƙƙin jinin wannan abin nan, haƙƙin wannan matar, haƙƙin mijin wannan mata din. Waɗannan abubuwa guda kusan tara da muka lissafa duk suna bin mai zina da matar wani. Kaga kenan babban bala'i ne wanda yake jiransa. To amma malamai suka ce babu abin da tuba kuma ta bari, babu abin da tuba kuma ta bari duk da waɗannan bala'o'i, to tubansa zai zamanto kamar haka. Suka ce kafarar mutumin da ya miji da ya zina da matar aure, na farko ya samu at-taubatu sadiqa, tuba ta haƙiƙa ba ta yaudara ba, haƙiƙatan tuba yayi, tuban kuma da ta tattaro dukkan sharuɗan tuba biyu kenan. Sannan tuban da ya zamanto cewan ya tuɓu daga wannan laifin uku kenan, ba zai sake aikata shi ba. Fita daga wannan laifi, fita na haƙiƙa, ba zai sake ba. Sannan abu na huɗu, ya ɗaura ma zuciyarsa cewa ire-iren waɗannan ayyukan ko taka irin waɗannan guraren ba zai sake yi ba, ba zai sake waiwayen irin waɗannan guraren ba.
Game da batun Sayyida Sadiya Haruna kuwa, kamar yadda ake ta bayyana ra'ayoyi game da rigimarsu da tsohon mijinta G-Fresh, wani mabocin TikTok da ya sha gargaɗinta kan yadda take mai da aure wasa, ya bayyana ai sakamako ta fara gani, ta ya za a yi ta aure ta zauna lafiya tana kawo shi TikTok. Wanda sanin kowa ne a yayin aurenta da G-Fresh har akan gadon baccinsu da kayan bacci ma bidiyo suke yi. Haka kuma shi ma mijin da ta aura yanzu suka fara, daga bisani da aka daina ganin su tare ake daɗe daɗin ya gudu, inda kuma daga bisani ta je Ka'aba tana kukan ana so a kashe mata aure.
Aure ne ya zame miki content saboda kin rena aure, kun mai da aure abun wasa, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ku je ku ji tun asali Imamul Bukhari ya kawo a cikin hadisi mai namba ta 3029. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'asharar shabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Ya ku dandazo na samari, idan Allah ya hore muku ku yi aure, domin auren nan da aka ce ku yi shine zai sa ku kare daga gane-gane. Idan kuma ba za ku iya ba, babu hali, to ku yi azumi. Haka Annabi ya faɗa a hadisi. To amma ke yanzu Sadiya Haruna, kin rena mana da wayo, kin rena musulunci, kin rena maluman Kano, kin rena Imamul Bukhari, kin rena Imamul Muslim kenan, da Tirmizi da Abu Dawud da Ibn Majah. A karantar da ku aure, an karantar da ku a cikin Zadu Zaujain. Kin mai da aure renin wayo. Wancan an yi aure da shi, an kawo matsala a social media, an ce shi'a ce, Isa ɗan wasan Hausa, an ce shi'a ce, ya zo ya tafi, an ƙara wub da wani shi kuma an. Na yi part 1, na yi part 2 akan matsala ta Sadiya Haruna. Amma ku duba rashin adalci mai kuke gaya min a comment. Dan Allah, dan Annabi, yau idan ƙanwarka ce ko ƴarka ce alaji take fitowa tana wasa da mijinta a social media, tana posting, baka kiranta gaya mata gaskiya. Annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Ya ba za mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya ba? Tsoron su muke ji, mi suke nema, mi suke kawo mana? To Sadiya Haruna, ina ƙara jaddada miki, duk da kin yi blocking ina ga WhatsApp, ki bar wasa da aure, ga TikTok, ki bar wasa da aure. In kika bar wasa da aure, ba zan fito in yi magana ba. Akwai 'yan iska a TikTok, ba wai na fara ta kanki bane, akwai ke, saboda abin da yasa na shigo kanki. Kin yi da G-Fresh, kin yi da Isa, yau ga best choice ko bestie. Gobe muka san wa zaki kawo garin Kano, garin musulunci, zaki rena mana da wayo. Ba wanda ya isa mu ɗaga wa ƙafa. Ta yi aure, me yasa kake ta ɗauko maganganunta? Ok, wannan shine aure? To in dai aure wannan shine aure, to Allah ya aurar da ku. Kar ku yi fatan ku yi aure content. Wannan aure content ne.
Dan me ba zan fito in gaya mata gaskiya ba? Na gaya mata gaskiya, ta ji tsoron Allah da abubuwan da ta yi a baya da wanda take yi yanzu, ta daina kawo siya na gizo saboda kai 'ya'yan wasu su kalla su koya. Ai koyi ake yi da ita, an ce sayyada ta raba addini, da ba ta raba addini ba, ba ruwana da ita. Da yawa suna ne yan good evening, ga sunan suna nan a bakin ni'ima. Na yi magana a kansu. Kai kai kai, ku fita idona. Wallahi tallahi kuskure ne ka je Ka'aba kana yi wa wani mummunar addu'a. Wallahi ku yi haƙuri, ko taguwa ban iya sawa ba, tilawa nake yi na yi karo da abin. Na rantse da Allah, Sadiya Haruna, ki je ki gyara addu'ar da kika yi, saboda Ubangiji ne yake saukan miki da abubuwan da kika aikata a cikin duniya, ya haɗa ki da wa'annan abubuwan da kike gani.
Uwa, ga addu'ar da za ki yi a ƙasar Saudiya kafin ki dawo Najeriya, ƙasa mai tsarki kike ciki. Ca za ki yi: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya Ubangiji, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Wala yaghfiru zunuba illa anta. Babu mai gafartawa sai kai Ubangiji. Wannan addu'o'in ya kamata ki tafi da su, ki sacin a waya ki Hisnul Muslim, ki ɗau azkar ɗin nan. Dan Allah Sadiya Haruna, ina baki shawara, ki irin wannan azkar ɗin, shine zaki ga daidai. Ki roki Ubangiji, ya Ubangiji, zunuban da na yi ka yafe min. Ya Ubangiji, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Ki gode wa Allah ma ke ai ke ki gode wa Allah.